أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، محمد ابن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه، ثم أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallonmu da sauranmu a duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan tasha tamu mai farin jini, kuma a cikin wannan shiri namu mai albarka mai taken Al'umma ta Gari. Shirin da gidan talabijin na Wisal Hausa TV ya zaɓo muku shi ba don komai ba sai don fito da al'ummanmu daga cikin duhu zuwa ga haske, daga ɓata zuwa kan shiriya, don kuma haƙƙaƙa maganar Allah Ta'ala da yake cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ku ne mafi alkhairin al'umma wadda aka fidda ita ga ainihin mutane. Wannan al'umma ita ce al'ummar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ta da cewa ku auri mata masu son ku kuma masu haihuwa, ba don komai ba sai don ni zan yi alfahari da ku a ranar tashin alkiyama. Sanin kowa ne, ba da kowa Annabi zai alfahari ba, kamar yadda uba ba da kowane ɗaya yake alfahari ba. Kakan ga mutum yana bugun gaba da ɗan shi na kirki, malami yana bugun gaba da ɗalibin shi mafi ainihin hazaka. A yau muna tare da wasu manya-manyan baƙi a zauren namu. A dama da ni akwai Alhaji Sani Khalid, wanda aka fi sanin shi da Malam Arzika Jega. Malam Arzika Jega tsohon daraktan wata shahararriyar makaranta ne a garin Jega, jihar Kebbi, tarayyar Najeriya, mai suna Raudatu Sunna Academy Jega. Wannan makaranta makaranta ce da ta yi fice wajen ba da tarbiyya da kuma karantar da al'umman musulmi ilimin rayuwa da na addini. Makaranta ce wata ke da ɓangarori daban-daban. Daga ciki akwai nursery and primary school, akwai ainihin ɓangaren islamiyyan yara, akwai ɓangaren islamiyyan matan aure. Abin ban sha'awa, a wannan makaranta akwai ainihin ɓangaren dattawa tsofaffi mata masu shekara 70, 80, kai hadda masu shekara 100. Wannan guri nasu ya zama wata cibiya wadda ta zama matattaran alkhairi. Ganin irin alkhairin da wannan guri ya tanada, muka gayyato ɗaya daga cikin shugabannin wannan makaranta, ko ma in ce mutumin da ya assasa wannan makaranta mai albarka kimanin shekara fiye da 20 da suka gabata. A madadin ni kaina da masu kallonmu da sauranmu, Malam Arzika, muna maka lale marhabin da dawowa wani shiri na mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A hagu tare da ni akwai Dr. Ahmad Bello Dogarawa, wanda yake shine shugaban sashen koyar da aikin akanta a ainihin Jami'ar Ahmadu Bello da take Zaria, ma'ana shine HOD na Accounting Department, kuma memba a kwamitin ƙwararru da ke ba bankin Jaiz Bank shawarwari akan harkokin shari'a. Malam Ahmad Bello Dogarawa ya yi digirin shi na farko a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a ɓangaren gudanar da harkokin kasuwanci. Sa'annan ya yi digiri na biyu a ainihin banking and finance, wato abin da ya shafi banki da kuma lissafi. Sa'annan ya ƙara yin digirin shi na biyu a ainihin ɓangaren harkokin koyar da ainihin aikin akanta, da kuma digirin shi na uku a wannan ɓangare na harkokin karantar da aikin akanta. Dr. Ahmad Bello Dogarawa ya fara aiki a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria kimanin shekara 14 da suka wuce, tun daga shekara ta 2002 zuwa yau da muke tattaunawa tare da shi. Dokta, muna maka lale marhabin da dawowa cikin wannan shiri namu mai albarka.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Masu kallonmu da sauranmu, sanin kowa ne, babu wata al'umma da za ta zama al'umma ta gari wacce take amfanar da kanta ko ma take amfanar da waninta face ta zama mai kyawawan ɗabi'u. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Abin sani, ni an turo ni ne don in cika kyawawan ɗabi'u. Da waɗannan kyawawan ɗabi'u Najeriya ta tsayu. Idan ka kalli magabatanmu, Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, Allah ka haskaka kabarin shi kai mishi rahama. Sir Abubakar Tafawa Balewa, nan kusa-kusa irin su a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, su Malam Aminu Kano, irin su Shehu Shagari. Waɗannan idan ka so in ka cire Malam Abubakar Gumi, ba wanda za ka ce mishi malamin addini kai tsaye. Mafi yawancinsu 'yan siyasa ne, amma da yake sun siffantu da kyawawan ɗabi'u, sun bar mana alkhairin da ba za mu manta da shi ba. Shi yasa ka ji mai waƙa da ya zo yana yaban Sir Ahmadu Sardauna Sokoto Gamji ɗan kware yake cewa har ƙasa ta naɗe ana tuna ka. Wannan kyawawan ɗabi'u shi muke so mu tattauna, ko kuma shi ne muke so mu fara karyawa a wannan zaure don mu tattauna a tare da waɗannan ainihin hamshakan malamai masana karatu da ainihin al'amuran yau da gobe, don mu ga ina ne wannan al'umma tamu a yau ta samu targazo ko kuma ta samu ainihin illa ko na ƙasa, don mu fito da matsalolin da kuma shawarwari don warware su, ba don komai ba don mu samu al'umma ta gari wacce za ta amfana da mu. Bari mu fara da kai darakta, ko kuma in ce tsohon daraktan Raudatu Sunna Academy da ke garin Jeka, Malam Arzika Hali. A sani na, makarantar ku makaranta ce wacce ta yi fice wajen ba da tarbiyya, duk da yawan ɗalibai da kuke da su mabambanta wajen abin da ya shafi ainihin yara ƙanana da mata da tsaffi da 'yan islamiyya da 'yan nursery da ainihin firamare. Da zan tambaye ka wace hanyoyi kuka bi wajen ba yaranku kyawawan ɗabi'u suka zama abin misali a ainihin area da kuke, ban san shawarar da za ka ba da ba, domin mafi yawancin malamai sukan yi kukan cewa ɗalibai sun musu yawa, ba su da yadda za su yi, shi yasa sukan bar yaran su ci karansu ba babbaka. Ko duk da arziki da Allah ya muku na ɗalibai masu yawa, ɗalibanku sun zama abin koyi a duk inda suke, akan nuna su, akan yi alfahari da su. Ban san hanyoyin da kuka bi ba har kuka ci nasara game da sama ma ɗalibanku kyawawan ɗabi'u.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kamar yadda wannan tambaya da kai, a lokacin da muka yi tunanin cewar ya kamata mu bullo da sashe na yara, wanda asalin makaranta lokacin da muka kafa makarantar matan aure ce.
Na'am.
Daga baya a shekarar 1997 muka yi tunanin ya kamata mu bullo da sashen islamiyya na yara.
Na'am. Na'am.
Shugabannin da suke tafiyar da, ko in ce kwamitin da ke tafiyar da wannan makaranta, akwai malamai a cikinsu, akwai 'yan kasuwa, akwai kuma masu ilimin zamani.
Na'am. Na'am.
Mun yi tunanin yaya za mu yi, amma malaman da suke ciki kuma gaskiya ba malamai ba ne da suke iya tsayawa su koyar a makarantar, saboda matsayinsu da kuma abin da suka saba.
Na'am. Na'am.
Wannan ya sa gaskiyar magana mun yi tafiya garuruwa da dama. Na iya tuna cewar daga cikin garin da muka tafi akwai Kano, don neman shawara da tsari da yadda za mu yi mu kafa makaranta ta yara mai tsarin tafiyar da tarbiyya ta addinin musulunci da kuma ilimin addini da kuma ilimin zamani.
Na'am. Na'am.
Ina tuna cewar ina daga cikin kwamitin da aka saka waɗanda suka je yawo garuruwa daban-daban domin neman shawarwari da nemo ire-iren waɗannan makarantun ne domin mu ga tsarinsu, mu ga kuma wace gudunmuwa za su ba mu wajen kafa namu tsari.
Na'am.
Banda wannan yawon, mun kuma yi wani ƙoƙari wajen ganin cewa wannan tsari a jihar mu ma gaba ɗaya sabon tsari ne.
Na'am.
Amma mun lura cewa a waɗansu garuruwa kamar jihar Kaduna, musamman irin Zaria, akwai makarantun ne da suke da alaƙa da irin wannan tsarin. Shi ma ya sami yin ƙoƙarin nemo malamai daga waɗancan ɓangarorin. Duk da abu ne mai nauyi a wancan lokaci, za mu ɗauko malamai baƙi daga waɗansu garuruwa, waɗansu ma suna da iyali, waɗansu ba sa da iyali. To gurin zaman su, abin da za mu ba su da me, da duk dai ƙarƙashin wannan kwamiti da aka sa ya yi zagaye a cikin ƙasa, a jihar Sokoto, Zamfara, Kaduna, Kano, har.
Aiki.
Har ma Maiduguri, wanda ke Maiduguri ni dai a matsayina na jagora a wancan lokaci, ni kaɗai ne na je, kasancewa na saba da Maiduguri a wannan lokaci. Na bi makarantun ne daban-daban, sai muka haɗa ideas ko kuma in ce tunani da kuma tsare-tsare na makarantun ne daban-daban da muka samu da kuma masana waɗanda suka ba mu shawarwari yadda za mu kafa wannan tsari namu. Wannan ya taimaka mana gaya.
Na'am.
Bayan wannan tsarin da muka zo da shi kuma, malaman da muka zo da su, waɗanda wani ma ya kai marhala ta headmaster a makaranta mai irin wannan tsarin tamu, wani ya kai HOD. Muka zo muka yi ƙoƙari muka zo da su, muka zaunar da su, muka gaya musu bukatunmu, muka gaya musu irin tsare-tsaren da muka samu, suka haɗa da tasu idea ko kuma nasu ƙwarewa da suke da shi. A haka muka yi ƙoƙari muka haɗa tsarin abin da muke buƙatar cimmawa. Alhamdulillahi, shawarwarin da muka samu a garuruwa daban-daban a makarantun sun taimaka. Malaman da muka zo da su sun taimaka gaya wajen fito da tsarin. Sannan a wancan lokaci shugabanni na makarantar ba sa kallon me iyaye za su ba da.
Na'am. Na'am.
Kusan duk abin da ake buƙata na kuɗi ni in bayar, tun da mu mun yi fice da kasuwanci. Hatta ni da nake jagorantar makaranta a wancan lokaci ko na kafa ta, ni kai na ɗan kasuwa ne. Banda harkan karatu kuma ina kasuwanci. To sai ya zanto wannan kwamiti namu na mutum 17 a wancan lokaci, kusan zan ce maka hatta malamai da suke cikin mutum uku su ma 'yan kasuwa ne.
Masha Allah.
Saboda kowa na iya ba da gudunmawa ta kuɗi.
Ko yana da abin yi.
Saboda duk abin da muke buƙata na kuɗi, ba mu da buƙatar shi a wajen iyaye, ba mu da buƙatar shi a wajen hukuma, mu kaɗai ɗin nan wannan kwamitin, kuma ba mu da buƙatar fita waje mu ce wani ya ba mu naira ɗaya.
Ku nemo. Na'am.
Wannan ya sa tafiye-tafiyenmu, tsare-tsarenmu, duk abin da hatta albashin da za a biya malamai a wannan lokaci mun ɗora ma kanmu ne. Ni da kai za mu ɗauki nauyin malamin wane, wane da wane, haka muka rarraba albashin malamai, mu muke biya. Makaranta ana tara mata kuɗi a hankali, ba a kula da su, ana ajiyewa har ta fara yin ƙarfi. To alhamdulillah, bayan wannan tsarin ya tabbata, an kafa tsare-tsare duk da ya kamata a yi, syllabus, tsarin makarantar su, an kafa makaranta.
Masha Allah.
Kuma malamai alhamdulillahi baƙi muka ba. Na ce baƙi na nufin malaman da muka ɗauko daga wasu garuruwa, su muka ba jagorancin makarantar.
Wanda ba 'yan garinku ba.
Mun ƙara da malamanmu na gari su taimaka tun daga karantar da addini da kuma harkar darasi na boko. Kuma gaskiya a wancan lokaci hadaf ɗinmu, babban manufarmu guda uku ce, wacce ita ce makarantar mu take tafiya a kai.
Na'am.
Manufar farko, mu samu tarbiyya ta addini, ba karatu ba.
Masha Allah.
Ita ce babban manufarmu. Manufarmu ta biyu, mu samu ilimin haddin Alkur'ani da sauran ilmomin shi. Manufa ta uku, karatun zamani.
Na'am.
Wa'annan su ne manufofi guda uku da muka tsara, ko mu ce ɗora tsarin makarantar mu akai, har yau kuma akan su muke.
Masha Allah.
Bayan wannan alhamdulillahi mun sakar wa malaman mu a matsayin mu na kwamiti a ragama, mun ba su cikakkiyar dama ta tsara dukkan abin da suka ga cewa zai taimaka wajen waɗannan manufofin namu guda uku su tabbata.
Su tabbata. Masha Allah.
Wannan ya ba mu da ba malaman dama sun fito da ƙwarewarsu. A wasu lokuta ma abin da ya gagare su saboda masanin da suke da su da kuma tarayya da suke da shi da waɗansu malamai a waje ta hanyar saƙo, lokacin waya tana ƙaranci musamman a gurarenmu, za ga wani lokaci su yi waya, wani lokaci a rubuta takarda, a yi wasiƙa, a aika ana neman wata idea.
Masha Allah.
A haka malaman suka ci gaba da tafiyar da tsare-tsarenmu. Allah ya ƙaddara muka fara kafa makarantarmu da Nursery 1, Nursery 2 da Primary 1. A bayan an ɗauke waɗannan ɗalibai, sai aka lura kuma akwai wasu ɗaliban da suke ɗan da ƙarin shekaru, primary 1 ya musu kaɗan, sai aka ƙara Nursery 2. Waɗannan su ne abin nan ajujun da muka fara da su. Kuma alhamdulillahi shekara ɗaya, shekara biyu, shekara uku, lokacin da aka zo kammala ko in ce yaye ɗaliban 'yan nazirin farko, sai gashi mun tarar da garin ma gaba ɗaya da jihar ta tarar da wani abun ban mamaki. Abin da muka samu na ban mamaki bai kai abubuwa guda biyu ba.
Na'am.
Babba na farko wanda ya zama garib bako a gurinmu, Yaya za a yi yaro ɗan naziri, ɗan shekara 4, shekara 7 ya kammala naziri, a ce wani da wani nasibi na haddace wani abu na Alkur'ani, kuma a manyan surorin da asali karatunmu na Hausa mun sa mukan fara ne a ƙasa. Kula a'udhu bi rabbin nas alam tara kaifa. To su kuma wannan gasu sun ɗauko Bakara. Sai ga yaro ƙarami yana karanta maka Alkur'ani Bakara izifi ɗaya, biyu, har wani makamancin haka.
Masha Allah. Yana ya karanto.
Sai abin ya baka mamaki.
Masha Allah. Wato kana nufin daga farko-farko kenan, bayan shekara ɗaya haka.
Tun daga farko farko, shekara 1, 2, shekara 3 kenan. Lokacin da aka zo yaye ɗaliban 'yan naziri, sai zanto an yi gayyata manyan gari, manyan 'yan boko, malamanmu na cikin gari ta kowane ɓangare, sarakunanmu sun zo wajen yaye wannan ɗalibai.
Kamar biki.
Sai zanto kowa ya zo ya ga abin da bai taɓa gani ba, bai taɓa ji, bai taɓa tsammanin haka tana yiwuwa ba.
Masha Allah.
Mu karan kanmu shugabannin da muka asasa wannan alkhairin, lokacin da muke tattaunawa tsakaninmu da waɗanda muka ba jagoranci a matsayinsu na malamai, idan sun kawo mana wani abu sai muka ga ba zai yiwu ba. Mun yi abin ne a matsayin gwaji, muna ga abun ya za a iya ce haka ta faru.
Allahu Akbar.
To amma lokacin da aka zo sai ya zanto kuma ba wai ilimin na addini wanda sai muka mamaki yara ƙanana wanda a gurinmu a lokacin da ke wannan magana makarantar naziri guda ɗaya muke da ta a garinmu gaba ɗaya, ƙwaya ɗaya ta musulmi, akwai ɗaya ta arna, su ne guda biyu. So ba mu saba da 'yan naziri yaro ɗan shekara 4 uku a ce yana turanci ba. Duk wannan garib abu ne a wajenmu.
Saboda gari ne da ya shahara da kasuwanci da
Ya shahara kasuwanci, boko gaskiya da karanci ƙwarai da gaske. To amma da yake Allah ya ba mu ɗan abin hannu, muna kasuwanci, muna fita, kuma mafi yawan rayuwarmu kamar ni yanzu nake magana, na yi kasuwanci Kano, na yi Kaduna, Maiduguri, Gusau, Ibadan, Lagos.
kaɗan za.
So duka dai garuruwa za ka samu. Yanzu Kano na yi sama da shekara 10, ba ka iya cewa na yi sati 2 ba na Kano. Maiduguri na yi sama ga shekara 9, ba ka iya cewa na yi sati 3 ba na Maiduguri. Kaduna, so kaga kana da wayewa yadda kake ganin tsare-tsaren ilimi a gurin.
Experience.
To wannan abin ne ya shajja'a mu, ya ba mu ya kamata mu ma mu zo garinmu mu kwatanta wani abu.
Kwatanta.
Kuma alhamdulillahi tun daga lokacin har yau da nake magana, idan ka je makaranta ko a yanzu abin zai baka mamaki, zai baka sha'awa yadda zaka ga yara ƙanana har yau. Kuma alhamdulillah wasu sun yi kokayo da mu, kuma akwai malamanmu da dama da suka bar ma makarantarmu suka je suka kafa makaranta exactly irin tamu. To kuma alhamdulillah sakamakon ilimin da suka samu a gurinmu da experience da suka samu a gurinmu, su karan kansu gogewar da suka samu, zaga nasu makarantun na alhamdulillah suna kwatanta irin muke.
Gogewa. Abin ya tashi. Masha Allah.
So hanyoyin da muka bi wajen maganar tarbiyya yana da alaka da asalin asas ɗin da muka gina gurin akai da manufanmu.
Wato manufarku.
Sannan wannan makaranta har yau da nake gaya maka ba ta kowa ba ce, community school ce zan ce maka. Mu muna manhajin sunna kuma shi muka yi da shi, kuma akan haka muke tafiya da tsarin makarantar mu. Amma alhamdulillah hatta waɗanda ka iya cewa ba su yi gaba da gaba da harkar sunna ba, za ga 'ya'yansu na gurin.
Masha Allah.
Muna mu'amala da kowa. Wanda kawai zan ce maka ba mu'amala da shi, ba sa kawo mana yara, kuma ba ma ɗaukar su a matsayin masu koyarwa, Kiristoci da 'yan Shi'a.
Dama waɗannan kwandon.
Wannan gaskiya kwandon ba ma mu'amala da su. Amma dai in dai maganan bid'a dai ɗariƙa da kaza kaza, wannan duk hatta malamai wanda kake 'yan ɗariƙa ne sun ƙware suna karantarwa a makarantar mu, muna mu'amala da su gwargwadon alkhairin da muke iya samu a gurinsu.
Na'am.
So mun san me muke yi. So ka wannan gaskiya ya taimaka mana ƙwarai da gaske wajen muka samu abin da muke buƙata, makarantar mu ta zama guda ɗaya abin misali a jihar mu ta Kebbi gaba ɗaya da ma Sokoto. Mu nace Sokoto na nufin Sokoto, Kebbi, Zamfara.
Zamfara.
Kuma ɗaliban mu suka zama daban a ainihin wannan ɓangare namu.
Na'am.
Kuma a yanzu duk inda ɗalibai ake ɗaukar su marhala ta firamare da sakandare da naziri, to ɗaliban mu alhamdulillahi in ka ce za ka gan su daban ta ɓangaren karatu, ta ɓangaren tarbiyya, ta ɓangaren kula da addini, alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi. To idan na jiyo gare ka Dakta, wani lokaci ana zargin malaman jami'o'i da rushe-rushe.
Na'am.
Duk abin da aka gina na tarbiyyar yara sai ka ga ya rushe. Duk da kana ƙoƙarin karewa wani lokaci.
Na'am.
Kamar yadda muke samun labari, Sir Ahmadu Bello lokacin da ya buɗe Jami'ar Ahmadu Bello ya buɗe ta da manufa abin da ya shafi ɗabi'un mutanen garin da addininsu. Mu abin da yake ba mu takaici, idan ka ga makaranta a kudu, duk makarantar da ka ganta a kudu, kowaye zai karatu a makarantar sai ka ga ya ɗabi'antu da mutanen garin. Alal misali, idan kai Bahaushe ne ko Bafulatani ko Banufe, ka tafi Enugu ka sa ɗanka a firamaren Enugu, to yanda 'ya'yan Inyamurai za su fito haka ɗanka zai fito. Yanda matan za su fito babu hijabi haka ika za ta fito babu hijabi. Yanda yarinya ba za ta yi kitso ba, za ta yi aski kaman kan namiji, haka 'ya'yan musulmi za su yi aski, tunda suna rayuwa ne da al'ummar da suka yadda da wannan tsari. Amma mu abin takaici, idan ka dawo makarantunmu na arewaci, musamman manya-manyan makarantunmu, sai ka ga makarantu ne waɗanda yake an yi su a arewaci, garin addini, garin da suke kula da tarbiyya. Sai ka ga idan ka shiga Jami'ar Ahmadu Bello a inda kake karantarwa, sai ka ga yara kamar 'ya'yan Inyamurai, kamar 'ya'yan arna. In kuma ka bincika sai ka ga musulmai ne. Yaya al'amarin yake kasancewa a Jami'ar Ahmadu Bello?
To, alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kamar yadda nake ta ambatawa kuma na ambata a darussan da suka gabata. Wato idan muka kalli abin ta ɓangare ɗaya, ba za mu iya gano haƙiƙanin dalilin matsalan ba, balle mu sama mata mafita.
Na'am.
Jami'a wuri ne na kazo na zo, kuma an gina ta akan tsarin kowa ma ya abin da ya gada, matuƙar bai saba ma dokokin ƙasa da dokokin jami'a ba. Tarbiyyan yaran nan ba a ɗauke shi wani abu na a zo a gani ba.
Mm.
Amma in ka duba abubuwan da ke faruwa a cikin jami'a, hoto ne na abin da ke faruwa cikin al'umma.
Na'am.
Al'amarin da ya shafi tarbiyya al'amari ne muhimmi ko shakka babu. Kuma kyawawan ɗabi'u wasu abubuwa ne muhimmai. Ka ishara da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babu al'ummar da za ta ci gaba ya zamanto kuma a ce ɗabi'unta da halayenta ba masu kyau ba. In dai aka samu haka, al'umma ba za ta ci gaba ba. A jami'an nan akwai wanda suke sa hijabi, mata su sa niƙabi, ba a kuma hana su ba.
Na'am.
Akwai wanda suke tafiya kusan tsirara tsirara. Matuƙar dai yadda suka shigan bai saba wa doka ta jami'a da ake kira tsarin shiga na ɗalibai ba, dress code ba, ba za a hana su ba. Kuma yaran nan akwai 'ya'yan musulmi, akwai 'ya'yan da ba musulmi ba. Kamar yadda yake a unguwanni yanzu, ko a Zaria ko a Kaduna ko a Kano, za ka iske shiga daban-daban a cikin al'umma.
Mm. Gaskiya ne.
Bari mu baka misali. A jami'ar mu akwai yarinyar da bahaushiya ce, uwarta bahaushiya, ubanta bahaushe, 'yan Zaria ne, ta zo karatu jami'a.
Mm.
Tana sa riga yar iyaka, wato rabin abin da dantse da ɗan siket.
Dantsanta.
Sai ta haɗu da wasu 'yan uwa mata a ajinsu ɗaya. A dalilin alaƙarsu sai zama ta ɗan canza, tana ɗan shiga mai kyau, tana sa zani da sauransu.
Mm.
Har aka koma tana ɗan sa hijabi iyaka ƙirji.
Mm.
To ana nan sai mahaifiyarta ta zo makarantar wata rana.
Mm.
Tana zuwa ta ganta da hijabi ta sa ya kai wajen cibi.
Mm.
Sai ta kama faɗa.
Mm-mm.
Ta ce, ashe hijabi ba in za a yi sallah ne kawai za ki sa ba?
La hawla.
Ya za a yi an kawo ki karatu ki zo kina bibiye biye irin waɗannan abubuwa?
A to wannan ko mata a Zaria take ko dai Bakano ce?
Ƙwarai kuwa. Inda ba Kano ce ma abin sai fi yawa. Amma dai wannan ma dai ba zazzagiya ce.
To.
Amma inda ba Kano ce ma abin sai fi yawa, tunda dama Kano an san su da gyale ne.
Eh.
Saboda haka da ba za ka yi mamaki ba.
Afakalla.
Amma dai a Zaria wannan take, yar Zaria ce, yar unguwa kaza a Zaria cikin gari ma.
Mm.
Amma aka yi wannan. To yanzu in aka ɗora ma jami'a alhakin wannan al'amarin, ai kaga ba adalci ba.
Subhanallah. Mm. Ba ya mata adalci ba. Gaskiya ne.
Game da nake cewa jami'a wuri ne na tarkacen abubuwa daban-daban.
Mm.
Akwai mauquza, akwai mutaraddiya, akwai natiha, akwai ma'akala saba'u, kuma sannan akwai abin da yake salimi sahihi.
Gaskiya ne.
Gwargwadon yadda mutum ya tsanci kansa ko ya samu kansa da jama'arsa da abokansa da yadda ya ɗauki rayuwa, haka yake zama.
Mm.
Na san waɗanda suka shigo jami'a suna sa ƙananan kaya, amma kafin su bar jami'a sun canza suna sa har niƙabi.
Sun canza. Gaskiya ne.
Misali, na je Nijar, Na yi hira da wasu daga cikin jami'ai na ma'aikatan ilimi.
Mm.
Abin da suka gaya min a fakaice, a kaikaice, shi suka nuna mani, ba wai sun fito ɓalo-ɓalo sun nuna ba, shine daga cikin dalilan da ya sa hukumomin ƙasan suka daina ɗaukar nauyin ɗalibai su zo Najeriya karatu, musamman Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, da Jami'ar Usman Danfodio da ke Sokoto, da Jami'ar Bayero a Kano, da Jami'ar Maiduguri, saboda yaran idan sun zo da irin shiga na ɗabi'un Faransa, in sun koma suka zama wasu abu ne daban masu addinin gaske.
To.
Saboda haka mu ɗin da ake gani yanzu ana tsoron ma a zo inda muke saboda addinin mu ya yawa.
Masha Allah.
To wannan yana da alaƙa ne yawanci da bi'ar da mutum ya taso.
Gaskiya ne.
'Yan boko da kake ganin su, wanda suke 'yan boko aƙida ɗin nan, akwai da yawa waɗanda kwata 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 'ya'yansu in kaga shigar da suke a gidajensu a gaban iyayensu, abin ko bakin kare ba zai ci ban abinci ne. To dan sun zo jami'a ai ba za su shiga saboda jami'a su shiga ta ƙwarai ba.
Subhanallah. Gaskiya ne.
Saboda haka matsalar tana da faɗi. Na san a jami'a saboda wato huriya da ake cewa 'yanci, wanda ya zo da 'yar matsala zai iya ƙara taɓarɓarewa saboda an ƙara masa 'yanci da damar yayi. Wanda yake ɗan shan sigari zai iya koma yana shan wiwi, wanda yake ɗan zuwa ainihin wato kallon fina-finai a talabijin zai iya koma shiga silma, wanda yake 'yan ƙungiyoyi na 'yan sara suka zai iya zama ƙungiyar matsafa saboda an bashi 'yanci da dama. Amma za ka iske galibi mutum ya kwaso abinsa tun daga gida ne ya shigo cikin jami'ar, sai kuma ya samu dama da 'yanci.
Gaskiya ne.
Iyayensu ba su kusa, ba wanda zai tsawata mai. Jami'a ba ruwanka, kai malami kawai ka koyar da ilimi ne ka tafi abinka. Saboda haka sai abin ya ƙara taɓarɓarewa. Don haka idan an duba za a ga cewa matsalolin nan suna da alaƙa tun daga gidaje ne. Yanzu a makarantun sakandare, ai mun ji labarin abin da ya faru a wata makaranta a Kano ko?
Na'am. Gaskiya ne.
Inda aka samu matsalar luwaɗi. Ai ba a jami'a ba ce.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mun samu a wasu garuruwan irin wannan.
Gaskiya ne.
Mun samu. Akwai yarinyar da lokacin muna ɗalibta ta zo min daga Lagos tana kuka. Na ce mata me ya faru? Ta ce min wa'azuzzuka da ake da nasihohi da ake musu a ƙarƙashin ƙungiyar ɗalibai musulmi ta Najeriya MSSN ya sa ta fara shiga ta ƙware.
Na'am.
Da ta tafi gida hutu, babanta baya nan. Ta shiga gida da ɗan hijabinta iyaka cibi. Da baban ya dawo ya ganta da hijabi, ta gaishe shi sai bai amsa ba.
Mm-mm.
Ta bi shi ɗaki bai ce mata komai ba. Ya fito ya rufe ƙofa garam ya fita abinsa. Da ya tafi sai je wajen wani kanti sai ya siyo mata ƙananan kaya, sai ya kawo ya wurga mata ya ce maza ki je ki canza wannan kaya.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ta yi ta canza kaya, da ta zo ta canza kaya sai zo rungume ta ce yanzu kika zama mace, amma da kin sa wani abu biya biya.
La hawla.
Shi wannan uban nata sakataren masallacin su ne na ƙungiyar su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To yanzu jami'a ce ta gyara ta, iyayenta suka nemi bata ta, koko jami'a ta bata ta? To akwai irin waɗannan abubuwan da yawan gaske.
Gaskiya ne.
Ba wai dan ina karantarwa a jami'a ba, amma abin da na sani na dama mutane zan mutanen kirki da ake da shi a jami'o'i a yanzu, wallahi a cikin gari wurare da yawa ba a da shi.
Gaskiya ne.
To amma kawai matsala ita ce asasin da aka gina jami'o'in nan ba asasin ya dama na addini ba, kuma ba a ba addini kariya ba, ba a dubi daruriyatul khams a ce bari a tsare mutane addinin su, a tsare mutane. To rayuwa dai za a yi tsarewa gwargwado, amma hankalin mutane, abin da ya shafi mutuncin su, duk ba a damu da shi ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka wanda ya zo in ya samu wato jama'an da za su taimake shi, abokai na ƙwarai, shikenan sai abin ga. In kuma bai samu ba to sai a samu matsala. Sannan su kansu malamai ana samun wanda suke banna, musamman ma a makarantun da suke da jami'o'in da kuma makarantun kwalejin horar da malamai. Za ka iske cewa waɗansu malaman ma barazana suke wa ɗalibai akan cewa sai sun ba da kansu, musamman 'yan mata, kafin su ci jarabawa, sai sun ba da kuɗi kafin su kaza. Duk ana samun irin waɗannan, wanda waɗannan abubuwa duk suna ɓata tarbiyyar al'umma.
To Allah ya sauƙi.
Don haka sai mun dubi abin ta ɓangarori daban-daban da nake gani za mu iya samun halli.
Na'am. Muna godiya ga Allah sana muna godiya gare ka Dr. Ahmad Bello Dogarawa. Ina ganin ya kamata mu dan dakata kaɗan mu je hutun rabin lokaci. Masu kallon mu da sauran mu, kada a yi nisa da mu, za mu dan dakata, ku kasance tare da Wisal Hausa TV.